Iyayen waɗannan yara, muna taya ku murna, muna taya ku farin ciki da kuka yi tarbiyyar yara har suka sami irin wannan matsayi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma shi karatun Alƙur'ani alheri ne a cikinsa mai yawa, musamman in ka duba wato ɓangaren tarbiyya. Duk mutumin da Allah ya bashi hadda ta Alƙur'ani, to ko shakka babu za ka samu wannan mutumin, za ka same shi da cikakkiyar tarbiyya. Shi yasa ka ga wato a shekarun baya ba ma samun irin matsalolin da muke samu irin na yanzu. Saboda me? Saboda a lokacin an riƙe karatun Alƙur'ani a hannun dama. Yau ikon Allah gashi mun tsinci kan ma irin wani yanayi mara daɗi, kuma na tabbatar muku ba komai ba ne illa iyakar watsar da makarantun na Alƙur'ani. To ko shakka babu irin waɗannan matsaloli da ba mu same su ba, musamman irin makarantun tsangayu ɗin nan. Don haka muna matuƙar jinjinawa iyayen waɗannan yara da kuma malaman waɗannan yara. Kuma mu ma a ɓangaren gwamnati, mai girma gwamna yana nan a ƙarƙashin ofis ɗina na mai ba shi shawara, ana tantance makarantun tsangayu da kuma makarantun islamiyyu na jihar Kano don ganin wato yadda gwamnati za ta shiga ta samar da cikakkiyar gudunmawa. A ƙididdigar da muke da ita a nan jihar Kano, kullum muna faɗar wannan, muna da makarantu na islamiyya da ake koyar da addini da karatun Alkur'ani kusan makarantu 13,000 a jihar Kano. Sannan muna da makarantu na tsangaya, makarantu na tsangaya na karatun Alkur'ani, su ma muna da ƙididdigar su kimanin su ma sun haura 13,000. Kuma cikin irin waɗannan makarantu na tsangayu wanda suka integrated, suke da gini, suke da tsari, suke da cikakkun malamai, wallahi duk girman jihar Kano makarantun nan guda 18 ne a cikin sama da 13,000 da muke da su a jihar Kano. Su kansu makarantun islamiyyar waɗanda ake cewa integrated, a cikin 13,000 kwata-kwata guda 224 su ne integrated, 200 kacal. Saboda haka muna da aiki. Irin waɗannan yaran da suke zuwa makarantun islamiyya, muna da su sun kai kimanin miliyan 2 a jihar Kano, waɗanda suke zuwa makarantun islamiyya. Kuma ɗan tsangaya, yara ƙolawa da titibirai da gardawa wanda suke karatun Alkurani a tsangayinmu, muna da ƙididdigar yara kimanin miliyan 2.500. So ko shakka babu muna da babban aiki a kanmu. Iyaye, dole mu tsaya wajen ganin yaranmu sun samu tarbiyya. Kuma muna ƙara jan hankalin iyaye da su tsaya a kan karatun Alkurani a kan 'ya'yansu. Sai kaga sun tare yaran nan, sun musu tarbiyya, an musu faɗakarwa, kuma an musu tambihi cewa ku riƙe Alƙur'ani. Duk mutumin da ya riƙe Alƙur'ani, Alƙur'anin nan ya ishe shi. Don haka waɗannan yara, muna muku murna. Ubangiji Allah ya sa wannan ilimi da kuka samu ya amfane ku, Kuma ya amfani al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Kuma insha Allah rabbi zan sanarwa da mai girma gwamna wannan taro da kuma abin da na gani a wannan waje. Kuma insha Allah rabbi na san mai girma gwamna zai ɗauki mataki wajen tallafa wa irin waɗannan makarantu na islamiyyu da makarantun tsangayu, dama a kai ake.